Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkamu da sake saduwa a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kawo muku a daidai wannan lokacin kowane mako. Sunana Fatima Umar Bolori. Shirin Haji Kiran Allah a wannan makon zai mai da hankali ne wajen shirye-shirye da sababbin al'amura da suka danganci aikin haji. Akwai tattaunawa da jami'anmu suka yi da masu ruwa da tsaki kan yadda aikin haji yake gudana a Najeriya. Akwai kuma bayanai daga bakin manyan malamanmu game da aikin haji da umra. Jama'a, a dakace mu.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa, wato bill. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shafinmu na yanar gizo, wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan zaure na masu ruwa da tsaki, inda muke tattaunawa a game da abin da ya shafi aikin haji a Najeriya har zuwa ƙasa mai tsarki. To a yau muna tare ne da shugaban sashen bincike da ƙididdiga na hukumar alhazai ta ƙasa, wato NAHCON, Malam Mustapha Abbas. Malam Mustapha, barka da zuwa zauren.
Barkanmu kadai, alhamdulillah.
To a wannan makon ne hukumar alhazai ta ƙasa ta fidda wato sanarwar rarraba kujeru ga jihohi da ma sauran waɗanda suke aikin zirga-zirgar ko kuma jigilar alhazai a Najeriya. Shin a matsayinka na shugaban wannan sashe, wane ƙarin bayani za ka yi mana?
To, salamu alaikum jama'a masu kallon mu. Kamar da aka ba da sanarwa da fari shine ƙasan Saudiya, ƙasa mai tsarki, sun ba Najeriya kujeru 95,000, wanda aka raba kamar haka. Hukumomin masu jirage na yawo an ba su kujeru 20,000, sannan kuma hukumomin alhazai na jihohi da hukumomi na 'yan sanda da sojoji wanda su ma suna safaran aikin zuwa haji, su kuma aka ba da 75,000. So in ka hada jumla ya zamanto 95,000 kenan aka ba gwamnatin Najeriya.
To waɗanne hanyoyi kuke bi wajen wannan rarraba kujerun naku?
To kowane shekara dama in aka zo raba kujerun haji, akan duba menene shekarar da ta gabata, wane jiha ne suke da alhazai da yawa, sai a duba a gani an zo wannan shekaran su ne kullum ake fara ba su kujeru masu yawa, akan haka ake rabawa. Daga nan sai a duba wane ne jiha ta biyu, wace ce jiha ta uku, a haka ake raba kujerun har a gama. Akan ko da yaushe dai mukan la'akari ne da shekarun baya, su waye suka fi zuwa aikin hajjin, a haka ake raba kujerun.
To a rarraba kujerun da kuka yi, shin wace jiha ce tafi samun mafi yawan kujeru, kuma wace ce tafi samun mafi karanci a cikinsu?
A bana jihar Kaduna ne tafi samun kujeru masu yawa, sun samu kujeru 5,982. Sai jihar Kano ta zama na biyu, aka ba su kujeru 5,902. Sai jiha ta uku Sokoto, su kuma suka samu kujeru 5,504. Akan haka aka raba.
Wace ce kuma ta samu mafi karanci kenan?
A mafi ƙarancin kujeru a jihar Bayelsa ne ta samu, aka ba ta kujeru 35. Sai mai biye mata a Anambra suka samu kujeru 39. Sai kuma ta ukun ƙarshe ita ce Enugu, suka samu kujeru 40. So akan haka aka raba kujeru.
To wasu za su ce yaya za a yi Kaduna tafi Kano yawan alhazai, ganin yawan kujeru, ganin cewar Kano tafi Kaduna yawan mutane?
To wannan kam kullum mutane suna irin wannan tambayan. Ba ana duba yawan jama'a ne na jiha ba, akan duba su waye suka fi biya. Bara Kaduna ne kika duba, in ka duba records ɗin zaki ga cewa a jihar Kaduna ita ce ta farko a shekaran da ya wuce. Shekara wancan ma duk in kika duba haka zaki ga cewa jihar Kaduna ne, sai kuma jihar Kano ɗin, sai Sokoto. Akan haka ake.
To ko akwai damar neman ƙarin kujeru idan jiha tana buƙata, kuna ba su damar su zo su nemi ƙarin kujeru a wurin?
Akwai dama, saboda in kika duba yanzu zaki ga kila za a samu wata jiha ba za su iya biyan cike wainan kujerun da aka ba su duk gaba ɗaya ba. So in muka samu wasu jihan su ba su iya biya gaba ɗaya ba, abin da ya rage ga wannan jihan, wasu jihohi suka zo suna buƙatan a ƙara musu wani abu, sai mu duba a gani, sai a sake ba su abin da ya dace ko kuma abin da ya samu.
To ya tsarin batun adashin gata yake a wurin rarraba kujerun, ya kuka yi wannan tsari?
Yadda yake shine kamar kowane jiha yadda kika ga an ba su kujerunsu, a cikin kujerun da aka ba su kashi 60 na yawan kujerun nan zai kasance an ba mutane ne wanda suka biya ta hanyar adashin gata, wanda ake ce mashi Hajj Savings Scheme. Sai kuma kashi 40 wanda suka je suka biya kuɗinsu kamar yadda ake biya a state, a bankuna da na jihohi kuma da ofisoshin alhazai na jihohi. Su haka tsarin yake.
To ka ce yadda ga yadda kuke bi ku ba wa jihohi kujerunsu, wato kuna la'akari da irin yadda suka rawar da suka taka a hajjin da suka gabata. Shin su kuma ya kuke bi na kamfanoni masu zaman kansu?
To yanzu ba a riga an zauna muna ana tantance yanzu wane kamfanoni ne suke da rijista cikakke. Sai mun duba registration ɗinsu mun ga is complete, ya zama daidai, sai kuma a zauna sai a tsara su kuma yadda za a raba ma kowace kamfani yawan alhazan da aka ga ya dace a bata. Haka abin yake, ana kan aiki yanzu. Ba da daɗewa ba insha Allah za a fitar da tsarin da aka yi da kuma yadda aka yi rabon kujerun. Eh, mukan duba yawan alhazan da suka ɗauka, kuma mukan duba taka rawan da suka yi. Hajin da ya wuce, kujerun da aka ba su sun kwashe alhazan sun kai su, kuma alhazan nan da aka kai su an musu abin da ya dace, an ba su wajen kwanciya mai kyau, kuɗin da suka biya na harkan sufuri da sauran ayyuka na aikin hajji, duk kuɗin da suka biya, shin kuɗin nan an yi amfani da shi an biya musu bukatunsu yadda ya dace? Duk wayan abubuwan sai a lura da shi. In aka samu kamfani da yake ta gaza akan irin wani abubuwan, to ana iya rage mata kujeranta. Eh.
To adadin da kuka aka ba wa Najeriya 95,000 ɗin nan, shin ya haɗa da duka jami'ai ne da ma alhazan gaba ɗaya?
Dama tun tsarin shine tun daga can ƙasa mai tsarki Saudiya sukan ba da kujeru musamman su ce wannan kujeru na ma'aikata ne. Ma'aikatan nan ya haɗa da ma'aikata na gwamnatin tarayya da na jihohi da kuma na hukumomin alhazai na 'yan sanda da sojoji.
Duk ma'aikatansu yana cikin wannan adadi da aka bayar. Shi wani kaso ne na daban kuma wannan.
To a ƙarshe, akwai wani kira da kake da shi ga maniyyata da masu kansu hukumomin alhazai na jihohi da masu wato jiragen yawon?
Eh, duka kam akwai kira da zan yi ga masu niyyar zuwa aikin hajji na bana. Kiran ko shine su hanzarta maza su je su biya kuɗaɗensu a inda suke son su je, jihohin da suke son duk su je su yi maza su je su biya wannan kuɗaɗe. Saboda a tsarin da ake, wanda ya riga zuwa zai samu kujera, wanda bai je da wuri ba zai zo kila ya rasa kujera. Sai kuma kira ga jihohi, su kuma hukumomin alhazai na jihohi, su kuma muna kira gare su su yi ƙoƙari su kawo kuɗaɗen nan da suka tara, su maza su turo hukumar alhazai na ƙasa, saboda kuɗaɗen nan su ne za a je a kama musu wuraren kwana, a biya kuɗaɗen sufuri da abinci da sauransu. So in Allah ya sa aka kawo da wuri, sai ka ga shirin aikin hajjin ya zama da wuri, ya zama da sauƙi, kuma daga nan ne za ka ga an samu nasarar aikin. So muna kira gare su su yi ƙoƙari su hanzarta su kawo kuɗaɗen nan da suka ta fara tarawa yanzu a kawo ma hukumar alhazai na ƙasa cikin sauri.
To Malam Mustapha Abbas, mun gode.
Shukuran, ni ma na gode ƙwarai. Allah saka da
Da haka kuma masu kallo muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa a zauren namu na wannan makon. Sai kuma makon gobe idan Allah kai mu za a ji mu ɗauke da wata sabuwar tattaunawar. Kafin nan, a madadin dukkanin abokanan aiki na, Suwaiba Ahmad ke cewa ma'asalam.
Yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun hada da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shafinmu na yanar gizo wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hakika wannan tsari ne kyakkyawa, don tsari ne na ai tanadi domin a samu biyan buƙata. Kuma shi tanadi da alkinta dukiya abu ne wanda shari'a ta zo da shi kamar yadda muka gani a cikin Surat Yusuf. Saboda haka wannan tsari ne kyakkyawa. To sai dai dukkan tsarin ya kamata ya zamanto an yi shi yadda ya dace da shari'ar musulunci. Bankunan da ba na musulunci ba, in suka karɓi kuɗi suna juya su ne akan mu'amala ta riba. Saboda haka idan mutum kuɗin da zai aikin hajji da shi ya sanya shi a wannan bankin domin da niyyar kan cewa abin da aka samu na juya kuɗin za a bashi, to za a bashi kuɗin riba kenan. Sai ya zamanto an shigar da kuɗin haram cikin kuɗinsa wanda zai yi ibada. Sai ya zamanto ya shiga cikin wanda yake ya tafi ya je ya yi aikin hajji da kuɗi wanda yake na haram. Saboda haka a inda har za a yi adashin gata a domin aikin hajji, lallai a sa kuɗin a bankunan musulunci ko kamfaninnukan inshora na musulunci, tunda kamfaninnukan inshora ma na musulunci mu'amala suke wajen dace da shari'a, kuma in suka fito da wannan tsarin babu laifi a karɓe shi. Amma a sa a bankuna waɗanda suke ba na musulunci ba, a tattara musu kuɗaɗe na musulmi wanda suke so su yi ibada da shi, su kuma su yi amfani da waɗannan kuɗaɗen domin yin mu'amala wadda take ta riba, tunda ba wata mu'amala da suke in ba ta riba ba. To wannan bayan ya zamanto zai kawo musu kamasho na samun riba, Kuma ya zamanto ya sa musu kamasho da taimaka musu akan aikin saban Allah. Kuma Allah ya ce wala ta'awunu alal ithmi wal udwan, kada ku taimaka ma juna akan ayyukan laifi da ayyukan saban Allah. Saboda haka wannan bai dace ba. Bal wannan abu ne wanda za a ce shari'a ba ta wato haramtacce ne a cikin shari'a. A'a, ba zai yiwu ba. Wanda bai taɓa aikin hajji ba ko umra ba zai taɓa ma wani, ko mahaifinsa ko ba mahaifinsa ba, ba zai masa hajji ba kuma ba zai masa umra ba, sai dole ya taɓa yi. Dalili kuwa shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji wani mutum yana cewa labbaika an Shubruma. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ne kuma Shubruma? Ya ce ɗan uwana ne ko kuma ɗan dangina ne. Sai ce a hajjajta an nafsik, kai kayi hajji ga kanka? Sai ya ce la. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa hujja an nafsik thumma hujja an Shubruma, ka je kai ma kanka hajji sannan ka zo kai ma Shubruma hajji. So da haka sharaɗin wani ya ma wani hajji sai idan shi ya riga ya sauke nasa faralin. To haka kuma ma ake kiyasin umra. Wannan hadisin ya zo akan hajji ne, to umra ma malamai sai suka bata hukunci daidai na hajji, cewa ba za ka yi ma wani umra ba sai kai kanka ka taɓa yin umra ɗin. A ko da kuwa umrar da mutum ya taɓa yi a cikin hajji ce, idan mutum alal misali ya yi hajjin tamattu'i ko ya hajjin kirani, kaga akwai hajji da umra. To wannan umrar da ya yi tare da hajjin nasa za ta iya tsayawa a matsayin cewa ya taɓa yin umra. Daga baya zai iya ma mahaifinsa ko wani daga cikin 'yan uwansa ko abokansa zai iya musu hajji, ai zai iya musu umra. Kamar yadda za ka iya ma kamar yadda wannan hadisin da na ambata na Shubruma ya nuna, kaga ba a ƙayyade ba. Yau idan da sai ɗan uwanka kawai na jini za ka iya ma, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Amma kasancewa bai masa bayani ba, ya ce wane ne wannan ɗin, mecece alaƙar taku, kawai dai da ya tambaye shi wane ne Shubruma, sai ya ce akhun li aw qaribun li, ɗan uwana ne na jini ko kuma ɗan dangina ne. To kaga ya nuna cewar sanin ko yaya alaƙar take ba ita ce muhimmiya ba wajen aikin hajji. Za ka iya ma wani wanda yake bare, wanda yake ba wanda yake daban da kai, za ka iya masa aikin hajji, ko makwabci ko aboki ko ma wanda ma za a biya ka kuɗi kai masa. Shi ma ana iya, ya halatta a biya mutum kuɗi ya ma wani hajji.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shafinmu na yanar gizo wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya
Alhamdulillah, jama'a duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A dakace mu a sati na gaba idan Allah ya kai mu za mu kawo muku sabon shiri. A madadin abokan aiki na, ni Fatima Umar Bolori nake cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.